Ga dai damban nan, dan bakude fa. Wallahi Salisu ko harkar ta fara isa ta ni kaina, saboda abin da ya sa na ce ma haka, shi yasa na ce ni YouTube din ma na sa shi a kasuwa, ya je ya samu jari ya kama sana'a. Yayya ta yi yawa, ka gane, abubuwa da yawa sun yawa, abin ya fara damuna wallahi, ka gane ko? Abin yawa yake wa mutum, ba nan ba nan ba nan ba nan. To in dai Allah ya sa ni na samu wanda zai sai YouTube din, wallahi in dai yan adawa suka sa ka a gaba, to dole mutum sai dai ya haƙura. Eh, ka biyo ta nan, ka biyo ta nan, ka toshe nan, wallahi ka ga abu yaƙi yaƙi ci yaƙi cinyewa. To amma wanda ka haƙura ya ka bakurin a gani wallahi. Amma komai na Allah ne ba, wata nan sai labari, ko ba haka ba? Amma in aka yi haƙuri komai zai wuce, ko ka je ka ci gaba da aiki.
Guda biyu masu kyau.
To ga dai dan nan yanzu an taka, ayya, ya bige shi.
Manu ya shiga tsakiyar fili.
Kallon mu ga dai nan tsakanin Manu da shi da yaron nan mai bala'in ɗaukar duka na kudu, shine mai bakin wando.
Manu ya shiga tsakiyar fili da mutane suke baya, kun suna can baya. Saboda yan damban da kuma ba zai ba.
Ga dai damban nan.
Ta tsakanin shagon ɗan yalo da manu shagon garkuwa.
Thomas Kallamu shine shagon ɗan yelo, shi ma akwai ɗaukar duka daga ɓangaren kudu.
Gaishe ka shagon ɗan yalo.
Ta
Bari ma sa agogo minti 2. Ga dabban nan shagon ɗan yalo da shi da Manu. Musa, na ji kayi wata roƙo ina can a zaune.
la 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 la.
Wai ka je gidansa, wai bai tashi daga bacci ba.
To Manu dai ya saba dukan ƙasa, wallahi Manu ƙasa yake duka, Manu dai akwai wayo.
Yanzu kuma ka sake biyo shi gidan, ya faru? Ko kana bin shi bashi ne?
La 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 la.
Da na je gidan shi ai ka san ya saba da ɗawainiya ta, shi yasa nake zuwa, ba kowa nake zuwa gidan shi ba.
Ka gani ko? Wallahi Manu ya canja dambe, Manu ƙasa yake duka haƙarƙari.
Saboda haka in kana ra'ayina ina ra'ayinka, ya saba da ɗawainiya ta ne.
Yawwa, sai fiye wuta guda ɗaya.
Kuma baya fushi in na je inda yake.
Ga dai damban nan.
Yawa shi yasa nake taka in je inda yake. Ba sai ya ban kuɗi ba. Saboda haka wani abun yana kai ni, ba sai ya ban kuɗi ba. A saurara in faɗi ɗaurin auren mai gida.
Ka gani? Wallahi Manu ƙasa kawai ke duka.
Ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, akwai ɗaurin aure a gidan Alhaji Musa Yobe wanda za a yi kamar haka: ƙarfe 11 na rana za a ɗaura auren a gidan Musa Yobe, Rimin Kebe, makarantar Fako.
Manu akwai hikima da dabara a wannan hikima ta damban Manu. To ga dai damban nan.
In dai ka je makarantar Fako daga ɓangaren gabas za ka hangi gidan Musa Yobe.
Wannan fa ya dage fa. Wallahi ya faffasa wa Manu baki ba.
Muhammad Bashir Ciyaman gare ka.
La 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 la.
To mai unguwar Safiya ya saka da zuwa gidansa. Ya daina
Junction ɗin Tudun Murtala ta uku ce za a tafi gidan uku.
Ga dai damban nan an koma.
Allahu akbar, kaji maza. To, Tibo, da gaske ne?
Ga dai damban nan.
Wallahi Tibo ba za ka ɗauka wannan rigimar ba. Wannan sai manyan arna. Ta uku, ta shagon ɗan yalo.
Ga dai damban nan.
Ga damban nan tsakanin shagon ɗan yalo.
Wannan yaron kwanan nan ya fito, shagon ɗan yalo, akwai da naci wallahi.
Mani shagon tura uban nan kai. Ku dawo da Allah a sallami shagon ɗan yalo. Shagon ɗan yalo na dambe, kawo shagon ɗan yalo. Sakari sai an daure. Bari uban nan kai. Bari ja da ba shagon ɗan yalo. Bari ja da baya, bai fi ƙarfin ka ba. Yaro ne kai, shi ma yaro ne, ku je ku mutu, ku mutu. Yaro ne shi, kai ma yaro ne.
To shi ma ya fara dukan ƙasa ba.
Yaro ne shi, kai ma yaro ne, tsaya ku mutu.
Ga dai damban nan.
Wallahi tsaya ku mutu, shagon ɗan yalo. Tsaya ka mutu.
Sai ya ku mutu. Wura uban nan kai dare su zaburo kai kallo. Na nesa zaburo kai kallo.
Ga dai damban nan.
Ta.
Wai wai wai.
Na nesa zaburo kai kallo. Kadara ka shirya. Kibiyar suka shirya. Yanzu za mu raba waɗannan matulbi dubu da ba da bakin mana na jini.
To ya faffasa mani baki wallahi.
Wallahi yanzu ka fara motsa amanu.
La to manu fa ya sama wallahi ma na haƙarƙari yake temas.
Gausawa ga ka tafi can. Ya uban nan kai gaishe amanu. Gaishe ka taka lafiya. Subhanallahi. Ka faɗa yau daure.
Haka ni ko?
Mai tsoron ya faɗi ba shi kuɗinka.
Wallahi gashi nan.
Namiji ne shi, kai ma namiji ne shagon ɗan yalo. Namiji ne kai, shi ma namiji ne.
Gashi nan dai. La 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 la, na ga farin wani abu ya tsalle, Allah sa ba haƙori ba ne.
Gaishe ka shagon ɗan yalo. Baya gudu shagon.
To ga dai damban nan.
Baya gudu shagon ɗan yalo.
To manu fa ya samu a fuska wallahi.
Na ga dogon shirin ya rage ɗan fatan ma. Na ga dogon shirin ya rabe. Gaishe ka shagon ɗan yalo. To busa a sha ruwa a dawo. Busa.
Hai, sun yi mugun dambo wallahi.
Kura a ka samu aka ba ni sai da ba da alaka kadara.
To kadara kadara ya sumar da shi.
Ba ni sai da kai ba da alaka.
To ga damban nan tsakanin Bagon Alkansila da Shagon Basiru. Wa wannan dambare sai an tashi.
A shagon Basiru.
Ayya.
Shagon Basiru. Babu Ali kansila. Babu Ali kansila.
Ga dai damban nan.
Ali kansila. To, wannan damben na gida ne. Wannan damben na gida ne.
Ga dai damban nan.
To, damben gida ne. A ƙwarai.
Ga dai damban nan.
A wannan damben na gida ne.
Ga dai damban nan Shagon Basiru.
Tsakanin shagon.
Ayya.
To, Shagon Basiru. Da shi da.
Ga dai damban nan. Komai zai iya faruwa.
To, jama'a, kwanan gidan kazawa ya fi gyara bacci sai yana kashe kuɗi. Ai Allah a dinga biyan sa.
Ga dai damban nan.
Kai kuma ka dinga tsaya kana karɓa, ba wai ka dinga samun na kwanan gidan kaza.
La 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 la. Allah ya kiyaye.
A to in ka bada kuɗi na san tafiya kake yi.
Ta.
Ba tsaya kai baka kallon dambe. Sai dai kawai karɓi kuɗin ka tafi can ka je ka likimo. Yau ba. Eh, kwanan gidan kaza. Ka san ita kaza ta kwanta. In ta kwanci ya ta ƙara kwanci sai ta ƙara buɗe. Ba ni sai da kai, ba ni ba da araka kadara. Ba ni sai da kai, ba ni ba da araka kadara. Ba sha ruwa a dawo. Wancan ma ya faɗi, wancan ma ya faɗi. Da haka wanda ka ya rage ai Allah nake son shi.
Ga dai damban nan.
Sarki ya mai waƙa. In bai kai ya kai ga sarki dole zai mai waƙa. Tattare ya yi gwaninta. Gare ka baba. A yi shirin fama da maza fage. Da ɗan matan kawo gagara.
Ga ina ne Bago Alkansila. Wala cuwa suke da shi da Shagon Sama'ila. Ta.
Na manu da misa ƙawuta.
Ga dai damban nan.
Babu
La ilaha illallah, ya riƙe shi ba. Ta.
wuta. Abin da ya ma shi kaza.
Ga dai damban nan. Ayya.
Kai!
Ya kora Shagon Sama'ila waje.
Ana manu da misa hannunka baka wuta.
Ga dai damban nan.
Kawo jiki ƴan maza.
Ta. Ayya. An bige Shagon Sama'ila kai. Shagon Sama'ila kana shan kisa a gidan nan. To ga wani gajere nan fa. Ya ce ba zai da kowa ba, da ɗan Messi zai yi ta.
Mai anguwa su taimaka maka
Daga ɓangaren kudu yake. Ɗan Messi shine dogo daga ɓangaren Jamus. Ga dai damban nan.
dambe. Shago bago, oma,
Ayya.
fama la na na kamasula. Kaga da kafa na alkansila.
Siniya zo. Ɗauki naman nan. Ga nan. Ɗan Messi ya suma da shi. Ɗauke duka.
Na alkansila.
Tsautsayi ne dama ka je ka turo ɗan Messi dan ya fi ƙarfin ka gaskiya.
Sai mun gyaro ta. Za mu yi dambe da kai amma sai mun gyaro ta. A ba za mu yi dambe da kai ba, za mu dambe da ɗan mage ba.
Sai mun gyaro ta kadara, sai mun gyaro ta, ba za mu dabba da kai ba sai mun gyaro ta. Eh, kuna yara kuna yi, amma yanzu sai mun gyaro ta tunda kake wannan naɗin mai tsini dan muguwa an yayi.
To ga dai dan banan fa yanzu ga kudawa can gaba bakwai baya bakwai, ya ɓata rai ya ci kunu.
Eh, sai mun gyaro ta. Yawa kadara ba za mu ba duk abin da mun tare ba za mu yi ba, ko ya kama ba za mu yi ba, ba za mu yi ba, sai mun gyaro ta. Eh, ka bari in mun shirya ta.
Nan ɓangaren kudawa kenan ga su nan.
Yawa wallahi gali mai rai rage mai faɗi da Allah.
Tsakanin Gali da autan ɗan Bunza wanda aka ce a busa shi kafin wancan su gama ɗaura hannu.
Gali gali barin dogon auta, ja dogon alaƙa gefe, ɗaukan mu lagwaninsa kai mai gefe. Yawa ɗauki lagwaninsa ka kai mai gefe a nan, kuma ka tsaya a wurin ya ɗaura zaren. Ta ku sa mana buɗe fula.
Ga dai nan ban nan.
Za mu je ga dambe tsakanin shagon aleka da shi da shagon yan biyar tsakanin gurumada.
Ta. A a a a a a a. To.
Ta gali na gudu, wallahi gali na gudu, gali na gudu, eh, gali na gudu.
Allah kiyaye.
Baba koma mu tai Sokoto don mu ɗauko shagon kosi layi, ko ka ki naka shi an naka, wallahi ko ka ki naka shi an naka.
Ga dai dan ban nan. Ga dai dan ban nan. Autan ɗan Bunza da shi da Gali.
Ɗauko mu shagon kosi layi kafin ya fara abin nan.
Ta auta fa ya saka mar hannu amma wallahi ya ɗauke hannun.
A da mara horon kato, hannun nan ka faɗa shago.
Gali ya fara taka wuta. Wallahi ya fara taka wuta. Ta. Ayya. Ga dai dan ban nan. To. Ga dai ban nan fa ayya. Gali zai faɗi. Labar ya ce ba kisa ba ne. Ya ce fella ne da ƙafa. Ga dai dan ban nan labar ya kuma busawa a koma. Ta. Ga dai dan ban nan. Ayya. Ayya. Ah! Ya bige autan ɗan Bunza. Wallahi Allah. Ga nan Gali ya bige autan ɗan Bunza. Ga nan sai da aka ɗaga. Kai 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 kai. Eh dan ba kenan.
Ya jalla sarki. Yara muna hido. Dan farau duna na dogon auta. Na yara da duniya sai hankali ba. Na yara da duniya sai hankali. Sha'anin duniya kaban tsoro. Sha'anin duniya kaban tausayi. Wata rana ko zai hirgita ni. Ni dai labarano mai duka turu al'amarin ta zai. Wane ka matsa in zan yi waƙa, in sa sunan ka cikin waƙa, kuma gashi kai ba ka ba ni komi.
Amma ko
Ka matsa. Haka kawai.
Ya bige auta ga nan dai. Auta ba mu sani ba amma da alama auta dai ya riga ya dawo. Tun daga nan da kansa ma yake kwance zare Allah ya kiyaye gaba. Eh ba sai an mara jagora ba. Zai iya fita da kansa Allah ya kiyaye.
Autan ya biyar ɗan shekara 21, ɗan birnin Kebbi, Suru Local Government, taka lafiya, Hannunka.
To ga damban za a taka, ga kuma shagon biyar nan inda ya ɗaga hannunsa, ga kuma Dogon Aleka nan.
Awwal Sani Dogon Aleka, ɗan shekara 27, ɗan jihar Katsina, Kafur Local Government, Masari, ba gude daga hannunka.
To ga dai damban nan shi ma gashi nan ya ɗaga hannunsa kamar yadda kuke kallo.
Ta ga damban nan tsakanin Atiku Bagudu da Bello Masari, ɗan garin Masari.
To masu kallon mu fa akwai bala'i a wannan damban. To ga lafari nan ya tsaya yana jiran su kowa ya je ya kai tuta ya dawo a zo a buga wannan wasa.
Kafur ai ta tuta.
Ga ɗaya nan ya dawo kamar yadda kuke kallo.
Wallahi autan yan biyar ya miƙa tuta.
Ga shi nan shi ma autan biyar shi ma ya dawo.
Autan yan biyar ya miƙa tuta.
Kamar karrai ga dai damban nan.
Ta gashi nan rafali na wankewa. Rafali, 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 zo mana rafali. Ka kula da kyau wannan wasan, ka tsaya ka nutsu da kyau. Masu bidiyo masu tsaya su nutsu da kyau. Yawa, tsaya ka kula da kyau wannan wasan. Dogon Aleka wallahi yana neman ya shafa masa, shi ma yana neman ya taɓa hammata. Dogon Aleka ya ƙi yadda. La ilaha illallah, yana tsaye Dogon Aleka ya gutso magani ya fesa masa.
Zan zo in karɓa.
Shagon yadda ya yi dariya ya ce mu gurma da babu tsoron magani.
To ga dai damban nan.
Subhanallahi.
Ga dai damban nan riga an taka tsakanin ɗan Gurmaɗa da kuma ɓangaren kudu, wato shagon biyar shine mai ɗan mara ruwan goro kamar yadda kuke kallo.
Na zaburo kai kallo mutanen Birnin Kebbi, ga gwanin kuna ya taka. Ga wutan yan biyar suru taka lafiya.
Shi kuma Dogon Aleka, shagon Dogon Aleka shine mai wando ja da ɗan mara ja da safa a ƙafarsa, wato ta ƙafa hagu.
Wallahi Faruku Sayyadu da shi da Awal Sani wallahi ɗan Katsina Kafur Masari.
Gashi nan komai zai iya faruwa a damban nan.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Ga dai damban nan, mu dai 'yan kallo ne.
Ga dabban nan an taka.
Ga dai damban nan.
Shagon yan biyar, Dogon Aleka, na ga alama a dabban nan haɗuwa ɗaya za a yi ta kare. Gurmaroni sun tsaya suna kallo. Mani ya ce wayo ɗan uwana. Wallahi Suru local government, gaishe da rakakaka, gaishe ka da Suru.
Ga dai damban nan.
Taka lafiya Suru local government, Birnin Kebbi. Professor Kawunji, Allah ya sani Birnin Kebbi. Wallahi Kabiru Fando gari.
Ga dai damban nan.
Wallahi kashi an kari. Yawa wallahi ga gwanin kuna ya taka.
To
Yanzu mutanen Birnin Kebbi suna da suna jira.
ga dai damban nan.
Ga analai.
La ilaha illallah, wallahi ya kafa Dogon Aleka.
Subhanallahi, auta ya biyar ya takura shi wallahi ya cinye.
La ilaha illallah, wallahi ya fara tsakurar Dogon Aleka sai ya tsaya.
Ya mai takura ta mai kyau, ya cinye da gwale ya ce yanzu za a yi.
Ta
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Auta ya biyar, Dogon Aleka. Auta ya biyar, Dogon Aleka.
Ayya.
Auta ya biyar, Dogon Aleka. Auta ya biyar.
Dogon Aleka ba ya fara ganin bala'i, ya fara guduwa.
Wannan kan
Ta
na da girman Allah, Dogon Aleka.
yanzu a yi bala'i.
Wallahi
Wallahi ga dai damban nan. Allah dai ya kiyaye. Ga dai damban nan.
subhanallahi, dan Suru, wallahi taka lafiya Suru, wallahi taka lafiya.
Ta ga dai damban nan masu kallon mu. Shi kenan Dogon Aleka ya wargaje shi.
Rasulun.
Wallahi ya buge shi. Dogon Aleka, ga shagon Aleka na koci ɗinsa ya yi sujada. To Dogon Aleka an kuma fara
Wala
Mai dama bai da riba. Li'ila fi Quraish aniyar kowa ta bi shi mutabu. Kuma ba mu bin kai mai kaitai don ubanka. Aha. Taho dodo da ma'ana. A akwai jiki na yaƙi. A akwai jiki na yaƙi. Aha. Musu Kano mu gode. Musu Kano mu gode. Alhaji ya Allah taimake ka. Amin. Kakalan wa kai kaka eh. Eh.
Ta ɓaci.
Yaro bai da.
Dogon Aleka ya yi nasara, gashi nan. Ga koci ɗinsa nan ya kamo shi, subhanallahi.
Subhanallahi,
To wallahi dai Gurmaɗa yau an cire shagon ya biyar.
wala hawla wata wallahi ya hau mata kadara.
To ga yana ya fara rawa. To ana rangajab rangajan. To Allah dai kiyaye. Shagon ya biyar yana kuka. Subhanallahi, subhanallahi, dan ba ne yaro. Kai ma mai ƙoƙari ne, ya za a yi? Wannan kuka da shagon ya biyar yake yi, ya za a yi?
Haka dai dan bai zo sai haƙuri. Ta. Shagon yan biyar wallahi kuka yake yi, abin ya ciwo ya zai yi wasa ne haka ya kama, sai haƙuri. Allah kiyaye. To ga kuma Bagon Alkawoji nan, ga Bagon Alkawoji nan yana nasa naɗin, zai shigo shi ma yanzu za a buga da shi da wato gaba bakwai baya bakwai da Bagon Mai Maciji. To masu kallon mu da wannan dambe sai dai ere da ta yiwu. Ga shi nan kamar yadda kuke kallo Bagon Alkawoji ga shi can yana naɗe.
Coach, kowane coach ba wai ɗan wasan ka duk abin da ba gaya mai jiya ba yanzu ba abin da za ka gaya masa. Illa ka ce masa Allah ya kiyaye. Mun ce duk wani coach ka zo gaban zaren wancan ka zauna ka gani. Kada a sa zare kuma ka zo ka ce wai a'a kai ayi baka yarda da wannan zaren ba. Mu ba mutane su biya kuɗin su ba suka zaka rena musu hankali ba. Kafin a daura zare muka ce a daura zare kowa ya gani, sai an daura wani ya zo ce ba kun ce ƙarya ne, in mutum ba zai ba za mu ba da kisa. Gobe kowa ya ba wani magana mu saurarawa. In mun gaya maka cewa ɗan kai coach ne ka je zaren wancan ko ka tura assistant coach ɗinka ya je ya tsaya akan mutum ya ɗaura zaren, amma ba kwa yi sai an ƙare kuma za ku zo ku rena mutane. An kawo shi ɗan shekara 22 birnin Kebbi Bagudo kawo shi gurmaɗa daga hannunka.
Ga coach ɗinsa nan dai wato a gaba bakwai baya bakwai, coach ɗinsa yana gaya masa ga yadda zai yi tun kafin ya shigo. To ga ɗan gurma da nan Bagon Alkawoji ga ya fara ɗaga hannu a wannan lokaci.
Shehu Muhammad bakwai kuma bakwai kuma bakwai, ɗan shekara 21 ɗan jihar Kano da na local government Rijiyar Lemo ba ku daga hannunka.
To ga dai damben nan za a taka fa.
A mutanen Rijiyar Lemo sun fara ƙabilanci. Mutanen Rijiyar Lemo a haɗa yan rabi-rabi Rijiyar Lemo gida, eh gida Rijiyar Lemo yan rabi-rabi ta ce mun koma Rijiyar Lemo gida ta sai canji tuta lamba bakwai na sallah.
To masu kallon mu, an cire ɗan gurma da ɗaya fa, yanzu ga Bagon Alkawoji nan da shi da gaba bakwai baya bakwai, sai dai Allah ya kiyaye.
Wallahi wani ya faɗi ba shi gwaninta wallahi ciwon ajali ba karan game yawa.
To yanzu a gurmaɗa mutum biyu ne suka rage daga Manu sai Bagon Alkawoji.
Kun san da cewa duka kwace-kwacen nan muna muku kara ne saboda iyayen gidanku. In ba haka ba za mu kori mutum ne har a ƙara gasar nan ba zai zo gidan nan ba. Sannan kuma mu ɗauko a cikin 'yan wasa mu ɗauko coach, shi ma in ya mana shirme za mu kore shi, shi ma ba zai dawo ba har sai an gama gasar. To ƙyale ku muke kullum muna faɗan magana, ku dinga sauraron magana muke gaya muku. In kuna mana irin wannan muka baka red card ka tafi kenan sai an dage dawowa. Ku koma ku dinga training ɗin 'yan wasan ku.
Ga dai damben nan.
In an haɗa dambe ka je ka gaya mai ta abin da za ka gaya mai da safe, ka zo gaya masa an zo filin wasa a ci gaba da wasa.
Gaba bakwai baya bakwai, wallahi dai yaron nan ransa ɓace yake kwata-kwata, zuciyarsa ransa ɓace yake, ya maki tsayawa gaba ki ɗaya.
Mutane suna zuwa suna baro garuruwa, wasu sun zo daga Katsina, wasu daga Zaria, wasu daga Jigawa, sun zo kallon dambe. Ka ce kai za ka yi abin da kake so, ba za mu bari ba. To Musa ga damben na an taka gaishe ka da Idris na OPC, wallahi gaishe ka na Samiu Kala, la ilaha illallah, gaishe ka na ofisa, wallahi hankalin direba kansu kirari da hagon alaka da Profesa Kawunci na sani birnin Kebbi.
To masu kallon mu, to wala ciniki ya riga ya faɗa. Gaba bakwai baya bakwai shine mai jaɗan mara, Bagon Alkawoji shine mai ruwan goro daga ɓangaren Gurmaɗa. Saboda haka kuma zira ido mu tsaya mu kalli wannan damban tsaf da tsaf. Ga shi dai damban nan, Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan damban.
Profesa Kawunci ya ce ma a gaya maka a sake tuna maka wannan alkawari ne kai da shi in dai ka kai ƙofar nan Kawunci ya ce akwai kyauta mai matsayi, kuma zai kai ka wurin gwamnan jihar birnin Kebbi da wurin sarki na birnin Kebbi a matsayinka na ɗan birnin Kebbi.
Ga dai damban nan ta. Ga dai damban nan fa, komai zai iya faruwa fa. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Damban Bahago da Bahago ne.
La ilaha illallah Muhammadu, gaishe ka wallahi bakwai ko bakwai baya bakwai, gaishe ka na Samiru Kala. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Rijiyar Lemo Kurna wallahi daga nan haɗin zabuwa, wallahi ƙofar ruwa duk masu sayar da ƙarafuna ƙofar ruwa duk sun zauna suka ce lamba bakwai kai kaɗai muke jira.
To
Mutanen ƙofar ruwa suka ce wallahi suna nan suna sauraron ka. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. Wallahi Umar Ma'aji ya ce muna nan da ya ƙofar ruwa mun taru muna sauraron ka diyan gwangwan har na gidan boss suka ce ga nan ya taka.
to ga dai damban nan.
Subhanallahi, duka yan gwangwan wallahi suka ce a gaya.
Maka lamba 7, wallahi duk muna nan mun shirya, wallahi muna sauraron ka. Subhanallahi, la ilaha illallah muhammadar rasulullahi.
To.
Ga damban nan tsakanin Bahagon Alikawoji.
Har yanzu sun ƙi bugawa.
Wallahi kun yi minti 1 da saƙon 40. Subhanallahi.
Ga dai damban nan.
Wai ɗan ka zaburo kai kallo, Bahagon Alikawoji ya nutsu. Tawa ta yi tagumi, ta ce wayo rakiyata, wayo rakiyata, wayo rakiya. Wallahi tawa ta yi tagumi, ta ce rakiya gidan profesa. Wallahi kuɗin da wayo kuɗi na, wayo kuɗi na tawa.
Ga dai damban nan, Bagon Alkawoji ya nutsu.
Subhanallahi, Profesa Kawunji, wallahi Allah Bahagon Alikawoji yellow card again, yellow card. Ya ce ku idan banza ku idan be wanda zai faɗi ya faɗi. Wallahi ina giya maka da fali yanzu aiki hada lissafi ne, an dawo wurin dukiya, wallahi an tafi wurin kuɗi.
To.
Subhanallahi, ya ce aiki sai a hankali. Lamba 7 kowa da ki lissafi. Subhanallahi, gaishe ka lamba 7. Wallahi sauran ku saƙon 20 ku je hutu. Subhanallahi, la ilaha illallah muhammadar rasulullahi. Na nufi zaburo kai kallo, rafali ya nutsu, ɗan jarida sun nutsu.
Ga dai damban nan. Ga dai damban nan.
Subhanallahi, wai subhanallahi.
Ga dai damban nan.
Sale a daina su je hutu, ta za su je hutu, ta ga naka baba sa sa'adu kiwon nama ya kasa zama.
To. Ga dai damban nan.
Lamba 7 na dambe, gaishe ka sa'adu kiwon nama, kar hotsari ya kuce ma sa'adu Musa.
Ga dai damban nan an koma.
Subhanallahi, ga dabban na an zauna, sa'adu kiwon nama yana hasbunallahu wa ni'mal wakil, la ilaha illallah.
Wallahi ga dai damban nan. Ga dai damban nan.
Allah gyara, Allah gyara ji sa'adu.
To.
Subhanallahi, ga dabban na an taka tsakanin lamba 7 da Bahagon Alikawoji.
Wallahi ga damban nan.
Wallahi kawo ta ce wayo rakiyata can wurin Profesa Kawunji. Subhanallahi, gaishe ka dan mutan Kawoji. La ilaha illallah, yanzu sai ka sai Kawoji.
To.
La ilaha
La ilaha illallah, wallahi Bago Alkawoji ya buge shi.
ta gare.
Wallahi ya buge shi wani time, Bago Alkawoji ya riga ya buge shi. Ai shikenan, subhanallahi.
Subhanallahi, Muhammadar
Kai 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 kai.
ta gare.
Ga ne yana cizon yatsa. Bago Alkawoji ya ce ke hawa ba haka so ba. Kai Allah ke.
Yara in dai ga gurmada, in dai ga gurmada, ina shagon ɗan gero sadauki, ina shagon ɗan gero sadauki. Dole mai nama na gode, dole mai nama na gode. Ɗan liti siniyo ɗan uwan dalo. Ɗan liti siniyo mai nama. Aye alashe, ale alashe. Na duwa mai nama bai rena ba. Aba. Ina Audu ɗan dajin lo. Ina Audu ɗan dajin lo Audu. Mai bai mai godewa. Ko babu kiɗi masoyi na ne Audu. Taho zaki mai ɗeba na ƙarfi. Taho zaki mai ɗeba na ƙarfi. Kaka raga masu ba su raga ma. Kaka raga masu ba su raga ma. Yara in dai
To masu kallon mu, ga damban nan za a yi tsakanin 'yar mage Bahagon 'yan mage, 'yan mage kenan da shi da Bahagon Inda. To ga dai damban nan. To ga dai damban nan an koma fa tsakanin 'yar mage da Bahagon Inda ta. 'Yar mage daga ɓangaren kudu, Bahagon Inda daga ɓangaren Jamus shine mai farin wando.
Ga damban nan 'yar mage.
Ciki da inda, ciki.
Dan mage daga kudu.
Bahago na inda daga arewa.
To yanzu ga